Ai so nake ma ta fashe din kowa ya rasa.
Au.
Saboda abin da isa mutukar Wallahi azim, la ilaha illa huwa, ba zan yi Abba ba, kuma ba zan ɗaura gindi in yi tallan Abba ba.
Za ka yi murna jam'iyyar ka ta zo ta
Ba za mu taɓa yadda ai mana haɗin ga bakin ka ba. Tun daga kan Bola Tinubu shugaban ƙasa, abin da ya kai national chairman, ba wannan ya isa izo i mana kama karya a jihar mu ta Kano. Mu ne yan Kano, mu ne yan siyasar Kano, mu ne dattijan siyasar Kano, sannan mu ne kuma yan gado a siyasar Kano. Shi isa nake cewa waɗanda suke ADC, ina ba su shawara su tsaye da ɗan takara mai inganci, mai kyau. Wallahi ina gaya ma, wannan fashewar da za ta yi, akwai mutane da yawa da ba za su yi APC ba, akwai mutane da yawa da ba za su yi Abban ba, domin babu wata uwa da ya tsinana wa mutanen Kano. In dai har Barau Jibrin bai amfana wa Bola Tinubu ƙuri'a ba, wallahi Abba, mutane ba za su zaɓi Bola Tinubu dan Abba ba. Zancen banza ne, zancen mu. Amma mu tuni duk makircin siyasa irin na Kwankwaso ai mun gano shi.
Amma ana ta har ma matakin dakatar da waɗansu daga jam'iyya saboda saɓanin wannan goyon baya da rashin goyon bayan da
Duk zancen banza ne. Mutane ne gidadawa magoya bayan su da ake wasa da hankalin talakawa, manya son zuciya, samari son zuciya a cikin gwamnati. Don haka gwamnati ce da ake zargin ta cika da 'yancin hanci da rashawa da mutane masu son zuciya. Don haka in kai mutumin kirki ne, ba za ka iya zama a gwamnatin Abba ba. To yanzu a ce Abba ya shigo cikin jama'iyyar APC, to jama'iyyar APC menene hujja, me Abba zai amfani ta?
Amma ai kai yanzu ka faɗa cewar akwai ƙuri'a ta Kwankwasiya wadda ana ganin suna da ita 'yan dangwale a Kano.
A'a, ni ban faɗa cewa suna da 'yan dangwala a Kano ba. Na ce dai akwai 'yan cin hanci da rashawa a gwamnatin, kuma akwai mahayinta, akwai gafalallu waɗanda kansu ya kulle, ba su da tunani na irin ya za a yi a kawo wa jama'a gudunmawa. Amma ni ba na munna da shiga Abba shigo APC, kuma ina tabbatar maka sai na yaƙi wannan gwamnatin ta APC wacce Abba zai shigo, domin zan zo in faɗa mutane su ƙita. Kuma in dai ba Barau bane, to APC ta shiga ta jarima, ta shiga baƙin gida. Kuma ina tabbatar maka Barau muke yi, gobe Barau za mu yi. Ai duk wannan makircin ma da ka gani an haɗa kan waɗannan yaran, so ake idan Abba ya shigo, shi tun da mataimakinsa za a tsaye da shi a NNPP, to don haka shi kuma idan ya shigo ana so sai a ɗauki Murtala Sule Garo shine mataimakinsa, ko kuma a ɗauki Abba.
To haka kaga ba aka hanya ba.
Daga ƙarshe da 2030 kenan da ɗaya, idan Abba ya gama, wai a tunaninsu da yake gafalallen tunani gare su, sai su ɗauko Murtala Sule Garo a tsaye da shi takarar gwamna. A fa tunaninsu, ka duba fa wannan siyasa da ta cin amana ta wannan.
In kaga Abba ya ci zaɓe, to watakila daga Abuja aka rubuta, aka je Villa, aka yi shela. Amma dai ba a yi zaɓe na zahiri a Kano ba, ko deposit ba zai samu ba. Yau abinda waɗansunsu suka samu, an mayar musu da dukiyoyinsu da aka karɓa, wayansu suna da shari'o'i na almundahana, an yafe musu, an biya su kuɗin waɗansu wurarensu da aka rusa, duka an mayar musu. Mu kuwa ba mu ci gajiya ba, amma na ji an ce an ba Kwankwaso haji guda 30. Yanzu Kwankwaso rawar da ya taka na kawo Abba gwamna, za a yi masa gorin kujera 30 na zuwa Maka. Amma mun sani ana baiwa waɗansu mutane kujera 100, kujera 50, wanda suka yaƙe mu ma a zaɓen, kuma suka yaƙe mu a kotu. Sanin kowa ne a ƙasar nan, dukkan inda aka yi taron jam'iyyar APC a Kano sai an rabu dutse hannun riga. Kuma daman mun hango, mun san haka za ta auku, kuma haka yake aukuwa. Kuma wannan zaman doya da manja, ko kuma zaman abin nan kitsan gambiza da aka yi, ba zai ƙare ba har zaɓe ya zo. Ni ban ga yadda za a yi jam'iyyar APC ko kuma waɗanda suka yi ƙoƙari suka jawo Abba cikin APC, ban san buƙatar su ba. Inda buƙatar su ƙuri'a ne, da ma sun bar 'yan jam'iyyarsu na da can su ci gaba, za su iya samo musu ƙuri'ar da Abba bai isa ya kawo ba. Kuma ina tabbatar miki cewa in kaga Abba ya ci zaɓe, to watakila daga Abuja aka rubuta, aka je Villa, aka yi shela. Amma dai ba a yi zaɓe na zahiri a Kano ba, ko deposit ba zai samu ba. Dan da mutum nawa ya tafi daga NNPP, waɗanda ya tarar a can ba za su yi shi ba, Don mun san wannan rigima ba za ta ƙare ba ko da shugaban ƙasa Tinubu ne ya je tsaya da kansa a Kano. Mun san irin siyasar Kano, saboda haka su kawai abin da ba su sani ba shine sun ɗauki kara da kiyashi.
To kana nufin cewa a siyasar Kano ta a Kwankwasiya kenan?
A'a. Ai mutanen Kano aƙida suke yi. Kuma mutanen Kano kin san cewa ba su yarda da butulci ba. Ai an yi da farko an gani. Kin manta ne 1983, 1983, tsakanin tabo da tsantsi? Ya aka kaya, Malam Aminu yana lahira ma, Allah gafarta masa. To canjawa abin zai yi?
To gashi manyan APC daga Abuja sun ce Kano sun karɓe shi, wato shi Abba Kabir Yusuf kenan, sannan kuma sun yi masa a maraba a jam'iyyar APC. Wannan bai nuna sabuwar rayuwa ta siyasa da ya buɗe ba kenan?
A'a. Shi yasa kuma suke faɗa ko? Dan sun karɓe shi, shi yasa suke faɗa tsakaninsu. Duk inda aka yi mitin sai an yi dambe. Shi ne karɓar? To Allah ya raka taki gona. Allah ya sa haka ya ci gaba in wannan ce karɓar.
To wace hanya da ku da Kwankwaso za ku bi wajen samo wanda za ku tsayar ɗan takarar gwamna a wato zaɓen shekarar 2027 mai zuwa?
Kai, ha ba ke kuwa. Ai da Kwankwaso kuɗi yake karɓa irin wa'ancan da aka koma gunsu, Da ya yi arzikin da ma ko Central Bank ɗin Najeriya ba zai ba abin masu neman takara. Amma babban takaici shine babu mutumin da ya isa a doron ƙasar nan Kwankwaso ya karɓi kuɗinsa domin ya bashi takara. In kuma akwai mutum da zai ce ko Kwankwaso ko matarsa, kamar yadda wa'ancan suke yi, suka karɓi kuɗi a gunsa, ya zo ya faɗa. Yanzu haka mun rasa ma yadda za mu yi da kanmu da 'yan takara. Mun rasa ma yadda za a yi. Kowa an kunno a yo ke ba fa zuwa za a yi sassabe, a yi shuka, a yi noma, a yi maimayi, a yi girbi, a yanko, a zo a cashe, a dafa tuwo ba. Tuwo ne fa a dafe.
To ka ce dai abinci ne a cikin
A cike kawai ka zo ka sa hannu ka ɗiba ka zuba aljihunka. Allah ya taimake mu mu samu ɗan halal. Allah ya sa, Allah ya karkatar da hankalinmu akan waye zai kamanta ɗan halal.
To a Injiniya Buba Galadima, an kai matakin da za ku baiwa mataimakin gwamnan Kano shawara da yi murabus, domin wasu a cikin gwamnatin jihar Kano na bashi wannan shawaran tun da dai shi bai wato koma jam'iyyar APC ba.
Waye ne ba da wannan shawara ma? Kin san shi?
A'a.
Ba ki san shi ba?
A'a.
To, ni ma ban san shi ba, amma ni tambayar da nake yi, lokacin da muka kai NNPP, muka yaƙin NNPP, muka kafa gwamnati, ba mu san shi ba ko shi waye. Shi ne zai ba mu shawara? Gwamnatin mu ce fa aka yi mana fashi, aka kai wa makiya wanda mun kada su, mun turmutse su a ƙasa. Kawai aka ɗauka, aka kai musu. Yau abin da waɗansunsu suka samu, an mayar musu da dukiyoyinsu da aka karɓa, wayansu suna da shari'o'i na almundahana, an yafe musu, an biya su kuɗin waɗansu wurarensu da aka rusa, duka an mayar musu. Mu kuwa ba mu ci gajiya ba, amma na ji an ce an ba Kwankwaso haji guda 30. Yanzu Kwankwaso rawar da ya taka na kawo Abba gwamna, za a yi masa gorin kujera 30 na zuwa Maka.